أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Baya wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa a wannan lokaci, a wannan rana ta Juma'a, a rana mai albarka. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu albarkan wannan rana, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaman yanda muka alƙawarta ga waɗanda suke bibiyan wannan feji, sun ga sanarwa na sabon karatu da za mu fara yi mai suna Darbus Salihin, wanda aka sanar aka ce insha Allahu tabaraka wa ta'ala cikin yardan Allah yau zan fara gabatar da wannan karatu ƙarfe 9. To amma cikin ikon Allah mun samu makara dalili na samun ruwan sama da muka yi yanzu, wanda kusan yanzu haka ma ana ɗan yin sa kaɗan kaɗan. Wannan shi ya jawo muka jinkirta daga lokacin da muka sanar za mu fara yi ƙarfe 9. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana gudumawa, ya ba mu dace albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wannan karatu da ma sauran karatuttuka da duk muke yin su, insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu dawo za mu ci gaba da yin su bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. A gurguje wannan karatu da zan yi yau zai zamanto tamkar gabatarwa ne. Gabatarwa na wannan karatu, me yake ƙunshe da shi, me ake so a karantar, me ake so masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran al'umma gaba ɗaya su tsinta daga ciki. Wannan karatu na mai suna Darbus Salihin karatu ne wanda insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu dinga yin ƙoƙari muna tattaro abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya haska mana na wasu daga cikin maganganun bayin Allah, kama daga farko tukunna kafin maganganun bayin Allah, tun da maganganun Allah Tabaraka wa ta'ala zuwa maganganun shugaba alaihi salatu wassalam, wanda yake mai tsarkin ruhi, maganganunsa wanda in ana saurari za su sa wa mutum nutsuwa, za su shiryar da shi ya ɗauki hanya daidai, sannan zuwa kan maganganun bayin Allah musamman sufaye, waɗanda su ne suke ulama'u tazkiyatin nafs, malamai na gyaran ruhi, na tsarkake ruhi. So da yawa abubuwan da yake faruwa yanzu yan uwa, za ku ga ga mutum a abubuwan da muke ciki kullum, dukkan ibadu za mu je, in an kira sallah za mu je masallaci, za mu je aikin hajji, in watan Ramadana ya zo za mu yi watan azumi, dukkan wasu sha'air na addini mukan yi ƙoƙari daidai gwargwado mu ga mun kwatanta. To amma za ku ga mutum ne zai yi sallah, bayan ya yi sallah amma in ya fita daga sallah zai je kuma za ka iya samu zai cuci wannan, zai ci kuɗin wannan, zai zalunci wannan, zai damfari wannan, zai ha'inci wannan, wanda wannan abin da yake gwada maka sallarsa akwai gyara a ciki. So da yawa daga cikin abubuwan da muke fama da shi a society mu, kasantuwan yanda aka nisanta mutane da bayin Allah. Akwai bayin Allah da suka zo wanda suke karɓa daga fitila na annabta kai tsaye, haske na annabta, wanda sun samu tajriba akan yanda ake gudanar da yanda ake bin Allah Tabaraka wa ta'ala, suka ɗora bayi akai. Ya zama na bayi an sa zuciyarsu kullum ta wanku da zikirin Allah, da yawan salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da yawan istighfari, da yawan la ilaha illallah. Wanda wannan abin kusan ka iya cewa yanzu shine abin da musulmai suke buƙata. Musulmai yanzu bayan sha'air na addini da suka tsayar, to suna buƙatan wato riyada, tarbiyyar ruhi, yanda zai zama na cewa mutum in ya tashi, so da yawa in muna kallo kamar yanzu irin ƙasashe da suka ci gaba, za a gani kamar irin ƙasashen Turawa, ga ci gaban sun samu, ga duniyar sun samu, amma sai ka rasa mutum kuma daga ƙarshe ya je ya yi suicide, ya kashe kansa. Me yake buƙata? To shi ɗan adam an gina shi akan abu guda biyu ne. An gina ɗan adam akan aljismu war ruh, jiki da ruhi. So da yawa mukan kula da jikinmu, mu bashi abin da za mu ci, abincin da zan ci don jikina ya ginu, ruwan da zan sha don jikina ya ginu, suturar da zan sa don in Kiyaye jikina da sauransu. To amma ɗayan wanda shine haƙiƙanin ɗan adam, ruhi, sai ya zamana shi kuma an samu sakaci wajen kulawa da shi, sai ya zamana an samu sakaci wajen kulawa da shi. To babu wanda suke buƙatan yau su yi isti'adan, su dawo da haƙiƙanin tarbiyyar ruhi, zuciya ya zamana ta gyaru, an gyara ta, irin musulmai. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa li kulli shay'in siqalatun wa siqalatul qalbi dhikrullah. Kowane abu yana da magogi, amma magogin da yake goge zuciya shine zikirin Allah tabaraka wa ta'ala. In ka samu abin da zaka ci, ka gina jikinka, ka samu abin da zaka sha, ka gina jikinka, ka samu suturar da zaka sa, ka gina jikinka, to me kake da shi kuma wanda zaka yi abincin da zaka ba ruhinka, suturar da zaka sa wa ruhinka, da me zaka gyara wannan ruhin? Domin Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana gaya mana, yana cewa qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Qad aflaha man zakkaha, wanda ya tsarkake zuciyarsa, ya tsarkake ruhinsa, haƙiƙa wannan ya dace duniyarsa da lahiransa. Amma fa qad khaba man dassaha, duk wanda ya tabar da zuciyarsa, ya zama na bai gyara ta ya bata abin da ya kamata ba, to haƙiƙa wannan ya tabi. Ko da ka gan shi da sutura, ko da ka gan shi da ginin jiki mai kyau, zai zamanto jismul bighali wa ahlamul asafin, zuciya bai samu abin da yake so ba. Haka Allah tabaraka wa ta'ala yana ce mana qad aflaha man tazakka, wanda duka ya tsarkaka, zuciyarsa ta tsarkaka, to wannan shine cikakken mutum. Ashe za mu gane daga nan abu biyu ne yake yin dan adam: aljismu, jikinsa, war ruhu, da ruhi, ko wal qalbu, duk da akwai mabambantan ma'anoni a tsakaninsu, musamman a gurin malaman da suka fahimci meye ruhi, suka san menene zuciya, malaman sufaye. Al-Imam al-Busiri radiyallahu ta'ala anhu yana faɗa, yana cewa wan nafsu kadifli in tuhmilhu shabba ala hubbir rada'i wa in tafdinhu yanfadimi. Ita zuciya kadifli, kai ka ce jariri ne, in tuhmilhu shabba ala hubbir rada'i, in ka bar shi sakaka, yaro in ya taso yana shan nono a wajen mahaifiyarsa, in ta bar shi shabba ala hubbir rada'i, shi sai ya taso bai san ya girma ba, kullun zai ji kawai yana son a yi ta shayar da shi ne, a yi ta shayar da shi. To ita zuciya haka tarbiyyar ta yake, ya danganta da yadda kai ka tarbiyyanci zuciyarka. In ya zamana ka batta a sake haka kawai, dukkan wani abu na saban Allah, na sha'awa, baka mata burki a kai, sai ya zamana kullun shabbat ala hubbir rada'i, wannan zuciyar sai ta girma tana buƙatan waɗannan abubuwan, tana ta neman su. Amma wa in tafdinhu yanfadimi, in kuma ka yaye jariri, uwarsa ta yaye shi, sai ka ga ya yayu. To haka shi ma wannan zuciyar da kake gani, idan ka yaye zuciya daga kan abin da take na saban Allah, ka takura ta, ita ma sai ka ga ta yayu. Imam al-Busiri yana cewa fasrif hawaha wa hadir an tuwalliyahu innal hawa ma tawalla yusmi aw yasmi aw yasmi. Ka kiyayi, wato fasrif hawaha, san zuciya ka juyar, wa hadir an tuwalliyahu, kar ka bari ka jibince shi, domin shi son zuciya duk abin da ya raruma zai zamana ya halakar da wannan abun ko kuma ya batar da shi. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana haƙiƙan yanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake kallon ɗan adam, kuma ya bayyana mana ma'anan hadisin, yana nuna ɗan adam an yi shi da abu biyu, da jikinsa da ruhinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah la yanzuru ila suwarikum. Allah tabaraka wa ta'ala baya kallon suranku, ya biniyar jikinka yake, a kai fari ne, kai baki ne, kai dogo ne, kai gajeri ne, kai kyakkyawa ne, kai mummuna ne, yarhamkumullah. Allah tabaraka wa ta'ala baya kallon wannan. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum. Allah tabaraka wa ta'ala ba ruwansa da suran biniyan jikinku, wa amwalikum, Allah ba ruwansa da yawan dukiyanka, saboda antumul fuqara, ku duk yawan dukiyanka sunanka faƙiri a gaban Allah tabaraka wa ta'ala, ba ruwan Allah da dukiyanka. Amma akwai abu guda biyu da Allah yake duba a dukkan ɗan adam, shine walakin yanzuru ila qulubikum. Allah tabaraka wa ta'ala yana duba zukatanku, wa a'malikum, Allah tabaraka wa ta'ala yana duba ayyukanku. Ashe ɗan adam abin da Allah yake so a tattare da shi ya gan shi a gyare shine zuciyansa, shine aikinsa, kamar yadda al-Imam Muslim ya rawaito a cikin wannan hadisi. Dan haka zuciya a gurin mumini babban abu ne. Hadisi wanda yake alhadisul qudusi, duk da akwai magana a kansa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah ya ce a cikin hadisin, ma wasi'ani ardi ko ma wasi'ani Ardi wala sama'i walakin wasi'ani qalbu abdiyal mu'min. Sama, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ce bata yalwace ni ba, bata isa ta yalwace ni ba. Ƙasai bakwai ba su isa su yalwace ni ba. Amma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce akwai zuciyan bawa mumini. Zuciyan bawa mumini, ita kuma wannan zuciyan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ta yalwace ni. Saboda me? Alqalbu muhallu nazrillah. Shi zuciya shine gurin da Allah yake kallo a cikin halittunsa tabaraka wa ta'ala. Da haka ɗaya daga cikin mawaƙa, Abul Fathil Busti, yana da wasu baituka da yake bayyana wannan ma'anan da yake cewa: ya khadimal jismi kam tashqa bi khidmatihi. Ya khadimal jismi, ya kai mai hidimta wa jikinka, kullun damuwanka baka damuwa da zuciyanka, damuwanka me zan gyara jikina yayi fes, me zan gyara in sa a jikina a ganni tas, me zan ci domin jikina yayi kyau, me zan shafa dan fata na yayi kyau. Ya khadimal jismi, ya kai mai hidimta wa wannan jiki, kam tashqa bi khidmatihi, ka san yanda kake samun wato shaƙawa, rashin dacewa ta yanda ya zama kana hidimtawa wannan jikin. A tadlubur ribha mimma fihi khusranu, abin da akwai asara a cikinsa, daga wannan abun kuma kake neman riba. Aqbil ala ruhi, kamance da batun jiki, ka kalli ruhinka. Wastakmil fada'ilaha, kai ƙoƙari ka gyara ruhin nan, ka cika ta da dukkan wasu aiki na alkhairai. Domin me? Fa'anta bir ruhi la bil jismi insanu. Da ruhi kake cikakken mutum, ba da jiki ba. In ana son a gane cikakken mutum, a gane shi da ruhinsa, da kyan zuciyarsa, ba da biniyar jikinsa ba. Amma ga samudu na Alkur'ani ya gaya mana samudawa ga irin jikinsu, ga yadda suke jin ƙarfi, da ba su bi Allah ba suka zamanto halakakku, yau suna cikin minal khasirin. Ashe ba da jiki ake gane mutum ba, da ruhinsa ake gane shi. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin hadisi na al-Imam Muslim, hadisin An-Nu'man bin Bashir radiyallahu anhu ardahu wa annabi amin. Annabi a wannan dogon hadisin, annabi ya gaya mana yanda zuciya take. Ita zuciya kaman ita ce wato inji da jiki yake a jikinta. In ta tsaya, to wannan jikin gaba ɗaya ya tsaya. In ta rayu, wannan jikin gaba ɗaya ya rayu, yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana. Lokacin da Sayyidina Nu'man bin Bashir yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi nuni, wato wa ahwan Nu'man bi isba'ihi ila uznihi, yake cewa manzo Allah ya ce innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Halal a fili yake, haramun ma a fili yake. Wa bainahuma umurun mushtabihatun, amma a tsakanin halal da haram akwai wasu al'amura masu rikitarwa, la ya'lamuhunna kasirun minan nasi, wanda da yawa daga cikin mutane ba su san haƙiƙanin waɗannan abubuwan ba. Faman ittaqa shubahati istabra'a li dinihi wa irdihi. Wanda ya kiyaye shubha, duk wani abu na shubha, in an ce shubha ne ka kiyaye shi, to zaka ga ya kuɓuta da addininsa da mutuncinsa. Amma wa man waqa fi shubuhati, wanda ya fada a cikin abubuwa na shubha, waqa fil harami, wannan zaka ga ya fada cikin haramun kai tsaye. Karra'i, kaman mai kiwo ne, yar'a haulal hima, da yake kiwo a jikin wata wato shinge da aka kewaye, yushiku an yarta fihi, ya kusa ya kiwo a cikin gurin da aka kewaye aka ce kar ya shiga. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ala wa inna likulli malikin himan, kowane sarki yana da shinge da ya ce baya son a ƙetare masa nan gurin. So da yawa zaka dinga tafiya, akwai guraren da zaka ga na hukuma ne, an sa nan gurin ba a son a ƙetare, nan ba a son ka tsaya, nan ana so ka yi sauri. Kowane sarki yana da wannan shingen. Manzo Allah ya ce ala wa inna himallahi maharimuhu. Shi kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala shingensa da baya so a ƙetare shine abubuwan da ya haramta. Ala wa inna fil jasadi mudgha. To wannan shine muhallin shahid. Manzo Allah ya ce a jikin jikinka mudgha, akwai wata tsoka, iza salahat, in ta gyaru ita wannan tsokan, salahal jasadu kulluhu, jiki gaba ɗayansa sai yi kyau. Wa iza fasadat, amma in wannan tsokar ta ɓaci, ita ce zuciya, fasadal jasadu kulluhu, duk jiki sai ya ɓaci. Manzo Allah sai ya ce ala, wanda Larabawa suke kiran shi harfu tambihi, in ana so a faɗakar da mutum a jawo hankalinsa. Annabi ya ce ala wahiyal qalbu, ita ce zuciya. Wanda a yau an lura, a yi tunani da kyau, Za ga kusan matsalolin da muke fama da shi duka rashin gyaran zuciya, rashin tabbatar zuciya, rashin sabatin zuciya. In ka lura da dukkan wanda kaga yayi cuta, zuciyarsa ce ba a daidai ba. Wanda kaga yayi wani ha'inci, zuciyarsa ne ba a daidai ba. Wanda kaga yayi zalunci, zuciyarsa ce ba a daidai ba. Abubuwan da muke gani na yanzu, kidnapping da ake yi, irin yadda ake kama mutane, waɗannan ka riga ka san bautan jikinsu suke yi, zuciyar ta riga ta mutu, ba Allah a cikin zuciyar gaba ɗaya. Sai sa manzo Allah ya ce akwai wannan tsokan a jikin jiki, in ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, in ta ɓaci, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya ce dukkan jiki ya ɓaci. Da haka sai yasa za ku ga daga cikin addu'a da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya koya wa bayinsa, kullum zaka ji suna rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana wa hab lana min ladunka rahma. Addu'a ce wannan muhimmiya, a yawaita yin ta. Rabbana la tuzigh qulubana, ya Ubangiji kar ka karkatar da zuciyarmu, ba'da iz hadaitana, bayan ka shiryar da mu, wa hab lana min ladunka rahma, ka ba mu rahama daga gare ka, innaka antal wahhab, Allah kai ne al wahhab. Ayat cikin Ali Imrana. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da tsarkin zuciya irin nashi, tare da yaƙinin da yake da shi Allah ba zai tabar da shi ba, ya san abin da yake kai gaskiya ne, ya san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da yake kai gaskiya ne. Kul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin. Amma tare da wannan kullun zaka ji addu'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma musarrifal qulubi sarrif qulubana ala ta'atika. Hadisin al-Imam Muslim. Allahumma, ya Ubangiji, musarrifal qulubi, wanda yake jujjuya zukata, sarrif qulubana ala da'atika, Allah ka jujjuya zukatan mu su zamanto akan maka biyayya. Saboda Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine ya hulu bainal mar'i wa qalbihi. Allah shi yake juya zuciyan bayi, yake shiga tsakanin bawa da zuciyansa ya sarrafa ta yadda ya ga dama. Kullum manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin addu'o'insa, Allahumma musarrifal qulubi sarrif qulubana ala da'atik. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance daga cikin addu'o'insa, domin ka gane girman zuciya da yanda ake son zuciya ta shirya, manzo Allah yakan ce Allahumma inni as'aluka qalban saliman. Ya Ubangiji, ina roƙonka qalban, zuciya wanda yake saliman, wanda yake kubutaccen zuciya, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa as'aluka lisanan sadiqan, Allah ina roƙonka harce wanda yake na mai gaskiya, harce mai gaskiya. Zuciya tana da tasiri ƙwarai da gaske. Sai sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika, ya wanda yake jujjuya zuciya, Ubangiji ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Shiriya kayan Allah ne tabaraka ta'ala. Zai iya yiwuwa yanzu ka ganka akan shiriya, kana kan daidai, amma in ba a nufe ka ba, aka sake zuciyan ba a ɗaure ta ba, Allah bai ɗaura zuciyan ba, sai kaga an jima kuma ta karkace ta bi wani abu. Saboda dama sufaye suna faɗa, ko malamai suka ce an kira zuciya alƙalbu ne li'annaha tataqallabu, saboda takan jujjuya, wani sa'in ta yi daidai, wani sa'in ta yi ɓata. To amma in ya zama na kullum ka ba Allah ajiyan zuciyanka, ya muqallibal qulubi sabbit qalbi ala dinik. Kullum kamar yadda addu'an da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya wa Mu'az, in ya gama sallah yana cewa Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. A inni, Allah ka taimake ni, ala dhikrika, bisa ambatanka, wa shukrika, da yawan gode maka, wa husni ibadatika, da yawan kyautata maka ibada. Kullun ya zamana dan uwa kana wannan addu'an, ya muqallibal qulubi ko ya musarrifal qulubi sarrif qulubana ala ta'atika. Allah ka jujjuya zakatan mu su zamanto suna kan yi maka biyayya. To da wannan za mu gane zuciya tana da tasiri. To insha Allah tabaraka wa ta'ala, wannan gabatarwa muka yi, a ciki za mu dinga ɗauko yanda abubuwan da ya kamata mutum ya dinga yi domin zuciyarsa ta zama na ta kuɓuta. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya gyara mana zuciyarmu, zukatanmu gaba ɗaya. Maulana Shehu Ibrahim Yasir radiyallahu ta'ala anhu yana cewa, da ya gama akan abin da ya kawo cikin Ruhul Adab, yana cewa salisu ha irfanu halin nafsi. Abu na uku da ake so mutum shine irfanu halin nafsi, ka san halayen zuciya, min gadriha, daga irin yaudaranta, wa kaidiha, da makircinta, wa dassi, da irin dasisanta.
Shehu Ibrahim ya ce lin nafsi aibun, saboda ita rai da kake ganin ta, zuciya tana da aibi. Lil fu'adi aibun, fu'ad nan shi ma wani mustalahin istilahi ne na sufaye, shi ma za mu zo mu bayanin sa, shi ma yana da aibi. Sannan kuma haka lil ruhi aibun, ruhi ma yana da aibi, laisa fiha raibu, babu shakka a ciki. To ya ake kawar da aibin annafs, ya ake kawar da aibin alfu'ad, ya ake kawar da aibin ar-ruh? Za mu tsinci wannan maganganun daga cikin maganganun malamanmu na sufaye da sauran maganganun malaman musulunci bayin Allah, musamman sufaye waɗanda suke su ne likitocin zuciya, wanda suka san mashigan ta da mafitanta da yanda za su bambance maka meye kaidin zuciya da kaidin shaiɗan. So da yawa akwai waɗanda bayin Allah zaka gansu mutum ya aikata laifi, amma a zatansa shi in an bar shi, musamman mu Hausa, sai ka ji ya ce ai sharrin shaiɗan ne, sharrin shaiɗan ne. Akwai abin da ba sharrin shaiɗan ba ne yanda kake faɗa ɗin, wani abun zuciyanka ne, kuma zuciya da kuke ganin ta tafi shaiɗan sharri, tafi shaiɗan makirci, tafi shaiɗan aibi, zuciya da kuke ganin ta. Domin kaidin shaiɗan yana da rauni, akan iya gusar da shi. Qur'ani ya gaya mana hanyoyi da yawa da za mu gusar da shi kai ɗaya kai tsaye. Misali, wa in ma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fastaiz billah. Sai sa kullun abin da za mu yi, za mu ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Zaka kuma kaga Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake ka akan sa, ya kore shi. To amma zuciya tana da sarƙaƙiya, sai yasa zuciyar zaka ganta ba kamar yadda malaman sufaye suka kawo, zuciya ta kasu kusan kala bakwai. Akwai annafsul ammaratu bisu'i, akwai annafsul lawwama, akwai annafsul radiya, akwai annafsul mardiya, akwai kala kala ne, hawa hawa. To da yanda kowace suka ajiye matakinsa, akwai annafsul salima da sauransu. Muna roƙo Allah Tabaraka wa ta'ala ya gyara mana zukatanmu, ya gyara mana halayenmu, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ba mu dacewa. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.